اقرأ، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Allah ya umarci manzansa da ya isar da saƙon Musulunci ga kowa da kowa.
Ku buɗe ƙofa domin duniya ta ji sautinmu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين، رب الأولين والآخرين، وأفضل الصلوات وأتم التسليم الأتمان الأكملان على سيدنا وحبيبنا وشفيئنا وقرة أعيننا محمد الطاهر الأمين الذي أعطاه الله سبعا من المثاني والقرآن العظيم، وعلى آله الطيبين السادات الكرام الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وعلى أصحاب المنتجبين الذين آووه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. يا رب صل على الذي لولاه ما كانت وجود بأسره موجودا، طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وبعد، إخوة الإيمان والإسلام، أحييكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan haka, muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa ni'imomi da i mana, ya mana ni'ima ta kasancewa mu 'ya'yan Annabi Adam, ya mana ni'ima ta kasancewa mu musulmai, sannan ya mana ni'ima ta kasancewa mu cikin al'umma ta wannan fiyayyen halittar Allah, shine shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Muna ƙara godiya ga wannan gidan TV mai albarka da ya karrama mu, ya sharrafa mu da keɓantacciyar gayyata bisa ya kasance mu ma mun ba da gudunmuwanmu a bisa bayyana wani juzu'i daga cikin juzu'an tarihin shugabana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda aka bani maudu'i da zan yi bayani akan girman 'ya'yan ma'aikin Allah alaihi salatu wassalamu. Wannan gidan TV mai albarka mai suna Alwilaya, mu ne masa godiya da fatan alkhairi. Dukkanin masu gabatar da ayyuka wannan gida, Allah ka riko da hannunsu. Bayan haka, saboda takaituwar lokacin ba zan tsawaita da shimfiɗa ba. Kai tsaye na ƙassama wannan maudu'i kamar mabahasi guda huɗu, domin abin da ake so i fita tarwai ga dukkanin mai saurara da ji, don ya fahimci inda saƙon ake so a kai shi. An ce yi bayani akan girma ko matsayi na Ahlul Baiti. Tambayar farko shine, su waye Ahlul Baiti? Ya kamata mu fara sanin su tukunna, sannan sai mu san kuma matsayin nasu. Da farko, a tarifi na luga, ita kalma al'ahalu an yi mata ta'arifatu da yawa, kuma malamai kowa akwai inda ya fassara ta. Wasu suka ce wannan kalma ita ce al'alu. An yi ibdalin hamza ɗin ne aka mai da shi alifi, daga baya sai aka mai da shi madda, a alu sai ya zama a alul baiti. Saboda haka ita wannan kalma tana nufin, kamar da Imamu Sibawaihi yake faɗi, tana nufin shine wasu makusanta ko iyali na mutum. Duk wanda aka ce masa ahaluwa ne ko aluwa ne, ana nufin makusantansa. Dalilin faɗin alu, Alƙur'ani Allah Subhanahu wata'ala a Suratu Imran, Allah yana ga mana aya ta 33, inda yake gaya mana: "Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamina." Maimakon ahalu sai a istimalin kalmar alu. A wani gurin kuma Allah yana gaya mana Suratul Gafir, yana cewa: "Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna." To kaga wannan min ali fir'auna maimakon ahalu, suka ce tana nufin ahalu a nan gurin. Sannan suna faɗin bayyana ta da cewa arruju'u shine komawa. Saboda haka wannan kalmar suna nufin haka. Amma shi Mai Lisan Arab cewa in aka ce ahalu ko ahalul baiti ko ahalul rajuli, to ana nufin ashiratuhu wa zawu qurbahu, makusantan mutum da kuma iyalansa ko familinsa su ake kira ahalu. Wannan kalma ana ibafarta ko ana ɗora mata ibafa zuwa duk abin da ya dace da ita. Ka iya cewa ahalul qur'ani, ka iya cewa ahalul rajuli, ka iya cewa ahalul baiti, ka iya cewa ma'ana dai ka raba ta zuwa wannan abin ya koma ahali na wannan abin. Misali, ka ce ahalul qur'an, ka nufin ma'ana ma'abota alqur'ani. Wannan shine a taƙaice. Amma a istilahin malaman musulunci suka ce abin da ake nufi da ahalul baiti ko alul baiti shine jama'atun min aqraba'in nabi sallallahu alaihi wasallam, wasu jama'a ne makusantan ma'aikin Allah alaihi salatu wassalamu, wanda kuma ya zama wajibi ga dukkanin mumini ya yi imani da wa'annan alayen na ma'aikin Allah, kuma ya san girman su, ya koyi da su, domin su ne abin da za ka riƙa ka samu cikakkiyar shari'a. Dalilin wani tarifin da suka ce Allah yana ga mana: inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhira. Wannan dalilin isa suka ce to wannan lalle ya cancanta a girmama su. Sannan wannan dunkule shine da suka kashi a luga. Sai dai amma to tunda mun ji cewa mutane ne masu girma makusanta manzon Allah, tambayar da za ta hukunta kanta shine su waye wa'annan? Ya kamata mu san sunayensu don mu gane su, mu mutunta su, mu ƙara martaba su. To amma an samu saɓani da yawa a cikin al'amura na musulunci. Malam musulunci sun yi saɓani da yawa, an faɗi zantuka daban-daban, kuma kowa ka irin hujjarsa. Daga ciki dai babu lokaci, wasu suka ce ahlul baiti hum azwajuhu sallallahu alaihi wasallam khasa. Wasu suka ce ai in aka ce ahlul baiti iya matan manzon Allah ne su kadai, babu kowa. Duk inda aka ce maka ahlul baiti ko a Qur'ani ko a hadisi, ana nufin iya matan manzon Allah. Dalilin sa akan wannan shine faɗin Allah subhanahu wataala a cikin Ahzab tun daga aya ta 27 zuwa 34. Allah subhanahu wataala yana ga mana ya ay bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna hayata dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila, wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad daral akhirah fa inna Allaha a'adda lil muhsanati minkunna ajran azima. Ya nisa annabi man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'azabu bi'ifain wa kana dhalika 'ala Allahi yasira. Wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marrataini wa atadna laha rizqan karima. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'a allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allaha wa rasula. Inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhira. Wa zukurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Waɗannan ayoyi da ne sardin su, to wannan masu wannan ra'ayi suka ce wannan dalilin idan yo su ne matan ma'aikin Allah. Tun daga farkon watan aya zuwa nan suka ce ana kala mirin mata ina ya nisa annabi, ya nisa annabi, ya nisa annabi. A cikin ayar Allah sai ce inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhira. Sannan Allah ya kora kuma ya ƙara ɗora kai wa zukurna, ya ku mata ku tuna. To wannan shine dalilin na cewa lalle kan matan ma'aikin Allah da wannan aya ta nuna mana iya su kaɗai ne ahalu baiti rasulullah. Sannan masu ra'ayi biyu suka ce, na biyu suka ce azwajuhu wa zuriyatu, a'a ba iya matan ma'aikin Allah ba ne, ƙari akai har da zuriyar ma'aikin Allah alayhi salatu wassalam. Sun kawo dalilai da yawa, amma kaɗan daga ciki sun kafa hujja da hadisin da Abu Dawuda ya rawaice shi a lamba ta 830, Albani ya inganta shi a cikin taƙiƙi Sunan Tirmizi. Faɗin ma'aikin Allah alaihi salatu wassalamu, bacin an tambaye shi, dogon hadisi ne na yanke shi, akan ya zamu maka salati, yake cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Ya ce Allah ka salati a bisa mai wannan babban suna shugaba sallallahu alaihi wasallama da kuma alayen shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Nan bai bayyana suwaye alin nasa ba. To dalilin da suka faɗa shine, idan ka koma hadisin da Imamu Muslim irawaice shi, lambarsa ta 500 ko 615, Annabi ya fassara alu, sai i cire alu ɗin da ya kawo nan gurin, ya sa wasu kalmomi guda biyu. Shine faɗin sa, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyatihi. Ya Ubangiji, kai salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallama da matan ma'aikin Allah da kuma zuriyarsa. Suka ce to wannan dalilin ijanyo cewa tunda a can ya ce alu, nan kuma sai fassara alu ɗin da cewa azwajuhu wa zuriyatuhu ne wannan. Sai suka ce to wannan dalilin shine nuna mana ƙarar cewa alayen ma'aikin Allah su ne zuriyarsa da matansa. Kenan ra'ayi na biyu sun ƙara matan ma'aikin, zuriyar ma'aikin Allah, ma'ana 'ya'yansa. Wannan shine ra'ayi na biyu. Masu ra'ayi na uku suka ce a'a, ai ba su ne ahlul baiti ba. Ahlul baiti babu matan manzon Allah. Akwai alaye guda huɗu: alu Aqilu, ko kuma ce alu Aliyu, alu Aqilu, alu Ja'far da alu Abbas. Waɗannan su ne zuriyar ma'aikin Allah, kuma su ake nufin ahlul baiti. Me hujjarsu a kai? Imamu Muslim ya fitar da hadisi, hadisin Zaidu bin Arqam, Allah ya ƙara masa yadda, ike ba da labari bacin an tambaye shi, yake cewa haƙiƙa ma'aikin Allah alaihi salatu wassalamu wata rana ya yi mana huɗuba. A cikin huɗuba doguwar magana ce, na kana ruwayar, akwai ruwayoyi daban, amma akwai dalilin da yasa na ka zan warware shi can gaban Allah yadda. Yake cewa ma'aikin Allah ya mana huɗuba, doguwar huɗuba ce, ya kwaɗaitar da mu a bisa mi koyi da Alƙur'ani, mu san girman Alƙur'ani, mu koyi da hukunce-hukuncen Alƙur'ani. Sannan kuma yake ga mana a ciki, uzakkirukumulaha fi ahli baiti, uzakkirukumulaha fi ahli baiti, uzakkirukumulaha fi ahli baiti. Wannan kalma ya maimaita musu sau uku. Shine sai Imam dan Husain yake tambayar sa, wa man ahlu baitihi ya Zaidu? To ya kai Zaidu, tunda kake ba mu wannan labarin, kana nan akai, su waye ahlu baiti Rasulullahi? Sai dan Arkam sai yake ce masa, ita me yasa, alaysa nisa'u min ahli baiti, shin matansa ba sa cikin ahli baiti Rasulullahi? Sai ce nisa'uhu min ahli baiti, matansa suna daga cikin ahli baiti, walakin sai dai wanda ake nufi a wannan gurin shine ahli baiti man huruma sadaqatu ba'adahu, su ne waɗanda aka haramta musu sadaka a bayan ma'aikin Allah. Sai ƙara tambaye su, to su waye aka haramta musu cin sadaka a bayan ma'aikin Allah? Sai ce su ne alu Aliyu, alu Aqilu, alu Jafar, alu Abbas. To kaga wannan shine ra'ayin Zaidu dan Arqam. Saboda haka da fahimtarsa suka kafa hujja kan cewa wa'annan alayen guda huɗu su kaɗai ne alayen ma'aikin Allah. Kenan an cire matan manzon Allah, an ƙara kuma da mutum uku a wannan ra'ayin. Wasu kuma suka ce a'a, suka kafa hujja suka ce a ai ahlul kisa'i su ne ahlul bait Rasulullahi, mutum biyar kenan: shugaba alaihi salatu wassalamu, da Sayyida Fadima alaihi salatu wassalamu, da Imamuna Ali, da Imamuna Alhassan wal Husaini. Waɗannan su ne ahlul baiti. Sun kafa hujja akan hadisi da ke hadisin kisa'i, ban kashi ba saboda zan yi tarkidinsa a gaba. Masu ra'ayi na biyar suka ce a'a, ai waɗannan ba su ne ahlul baiti ba. Kawai duk wanda aka danganta nasabarsa zuwa ga manzon Allah har kakansa, har zuwa kakansa, duk wanda zai haɗu da kakan ma'aikin Allah, wannan ahlul baiti Rasulullahi ne. Wasu suka ce a duk wanda, ra'ayi na shida kenan, suka ce duk wanda ya haɗu da shugaba alaihi salatu wassalamu a mahaifa, ma'ana sun taɓa haɗuwa a mahaifa, family ko danginsu, duk ɗan dangin ma'aikin Allah, da tarkace da ba tarkace ba, duka su ma ahlul baiti Rasulullahi. Kai wasu masu ra'ayi na bakwai ma suka ƙara gaba, suka ce duk wani musulmi na duniya. Dalilin sa Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, yana gaya mana cewa ya kuma al'ummar ma'aikin Allah, yana gaya mana cikin Alƙur'ani cewa Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi wannan al'umma: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'amuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. To duk wanda cikin wannan shaɗan guda uku, to wannan ya daga cikin ahlul bait Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To wannan dai a taƙaice su ne ra'ayoyi da aka ɗan kakkawo a taƙaice, sun faka yawa, amma dai kusan duk wanda ka ɗauko zai koma zuwa ga wannan ra'ayi ne. To kaga nan gurin an ba mu bayanin suwaye ahlul bait Rasulullahi, kowa ka ra'ayinsa. Mai sauraro yana buƙatar to ya samu taƙiƙi da takasisi da tashkisin Suwaye ahlul baiti Rasulullahi? Tunda wannan an kawo ara'u daban-daban, ko kawo jasa. To kai tsaye, ya ku masu sauraro, kamar yadda muka sani, a duk lokacin da aka samu irin wannan fahimta daban-daban, Allah subhanahu wata'ala cikin Nisa'i yana gaya mana cewa to sai mu koma ga kotun Allah, ga kotun manzon Allah. Muddin akwai bayani da Allah yi akan yanke hukunci akan wannan, to sai mu karkata ga kotun Ubangiji. In kuma babu, sai mu koma hadisan ma'aikin Allah. Shin sun bayyana mana haƙiƙatu ahlul bait din ko ba su maimaita mana ba? Tunda an samu saɓani. Allah subhanahu wataala cikin Alƙur'ani yana ga mana: Bismillahir rahmanir rahim, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Aw tara ma yana ga mana: fallahu wa rasuluhu haqqu an yurduhu in kanu mu'minina. Saboda haka wayannan hujjoji suke nuna mana cewa lalle kan in dai Allah subhanahu wataala ya bayyana mana haqiqatu ahlul baiti, to sai mu koma mu bi wancan saban na malamai. Wannan Allah subhanahu wata'ala, akwai aya guda ɗaya da take bayani akan haƙiƙan ahlul baiti, amma kafin zo kan tsallaka zuwa ga hadisin da Imamu Ahmad ya rawaice shi, Imamu Turmuzi ma ya fitar da shi kuma ya inganta shi, Albani ya inganta shi, daga Amr bin Salamata ike cewa nazalat hazil aya, wannan aya ita ce inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhira, ta sauka ne fi baiti Ummu Salama, fi baiti Ummi Salama, a ɗakin Ummi Salama alayhi salatu wasalam. Bacin ya sauka gare ta, faɗa annabiyu sallallahu alaihi wasallama Fadimatan wa Hasanan wa Husainan. Sai Rasulullahi sallallahu alaihi sai ikirawo na Fadima da Imamuna Alhasan da Husaini, wa Aliyun khalfahu, Imamu Ali kuma yana bayan ma'aikin Allah lokacin. Fajalalahum bikisa'in, sai ma'aikin Allah ilillibe su da mayafinsa. Sun maƙala, sannan ma'aikin Allah ke cewa: Allahumma, ya Ubangiji, ha'ula'i ahala baiti, waɗannan su ne ‘'ya'yan gidana. Kuka ce Allahumma ha'ula'i ahalu baiti, waɗannan su ne ‘'ya'yan gidana, fazhab anu murjisa wa dahirum tadhira, ka kauta da dukkanin wani datti ko dauɗa kuma ka tsarkake su tsarkakewa. To wannan hadisi da Imamu na Ahmad Tirmidhi suka rawace shi, Albani ya inganta shi, ya bayyana mana haƙiƙanin hadda sunayensu. Shine ma'aikin Allah yana cikin wannan mayafin, sai dana na Fadima alayhi salatu wassalamu, Imamu na Ali da Imamu na Alhassan da Husaini suna cikin wannan wanda Allah annabi lulluɓe su da mayafi. Saboda haka wannan shine hujja ta farko da take nuna mana cewa Ahlul Baiti ma'aikin Allah ya san su har ya kama sunan su ya ware su. Dalili na biyu, akwai shawahidu da yawa na wannan hadisin da hanyoyi daban-daban ta kan sahabbai daban-daban. Wata ruwayar na Ummu Salama ka ƙara tambaya ko ta bada labari ga wani sahabin daban, wata kuma ruwayar mana na Aisha ce, wata ruwayar kuma wasu ne daga cikin sahabban ma'aikin Allah. Daga ciki mu koma ruwayar Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nan ma'aikin Allah da kansa yake bamu labari, yake cewa nazalat hazihil aya fi khamsatin, wannan aya ta sauka akan mutum biyar. Wata aya ce? Inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa alal baiti wa yudahhirakum tadhira. Iya wannan ayar ake magana. Zaka ganta cikin aya guda take, ta ɗauko da bayan ta ko tayar, amma na takasisin aya ce iya wannan ayar. Annabi ke cewa fiya ta sauka akan kaina, wa fi Ali, ta sauka akan Imamu Ali, wa Hasanin wa Husainin radiyallahu anhu, wa Fadimata radiyallahu ta'ala anha. Wannan aya ta sauka akan ma'aikin Allah alaihi salatu wassalamu da Sayyidina Aliyu da kuma Sayyidina Alhassan da Husaini, Allah ya kara musu yadda, in ji ma'aikin Allah daga Abi Sa'id al-Khudri. Ruwaya ta gaba ta uku, ita kuma Tirmizi ne ya rawaito ta daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, yake cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kenan idan muna ganewa, mun ji ra'ayin Ummu Salama daga manzon Allah, mun ji ra'ayin Abi Sa'id al-Khudri daga ma'aikin Allah, yanzu muna sauraron ra'ayin Anas dan Maliku shi ma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da sai ne ingantattu da suka fi na baya inganci da kuma taubi sahihai ne sarihai, cewa yake cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa shugaba alaihi salatu wasalamu, kana yamuru bi babi Fadimata, ya kasance yana gifta, yana wuce gidan na na Fadima alaihi salatu wassalamu sittata ashhurin, tsawon wata 6 kafin wafati kenan.
Iza kharaja ila salatil fajr, idan zai fito sallah asuba, sai ya biyo ta gidan Nana Fadima, ƙofar ɗakinta, ya ƙulu, sai ya ce mata: "As-salata ya ahlal baiti, ya kuma abota gida, sallah." Ma'ana lokacin sallah ku tashi ku yi sallah. Domin me? Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhira. Anas dan Maliku ya ce tsawon wata 6 na kiyaye ma'aikin Allah, kullun ya zo wuciya sai ya faɗi wannan lafazi. Kenan wannan hadisi in mun fahimta, in ji ma'aikin Allah ya kama mana sunan, ya kama mana na Fadima ita ce gidanta ne Ahlul Baiti. Kenan yana ƙarfafa wa'ancan hadisan, dama shahidi ne. Sannan Imamu Turmuzi ya ƙara waitar hadisi. Sannan Imamu na Abu Jafar Jarir bin Dabari, Allah ƙara masa da shi ma ya rawaici hadisi daga Shaddadu dan Ammar, yake cewa: "Dakaltu ala Wasila ibn al-Asqai, na shigo wata rana gurin Wasila dan Asqai radiyallahu anhu, wa indahu qaumun, a tare da shi akwai mutane, akwai mutane da yawa. Na shigo gurinsa kamar ɗaki ne na zo ko masallaci ko wani guri daban, ina zuwa a da shi ba shi kaɗai ba, da mutane. Da na same shi a wannan yanayi, fa zakaru aliyan, sai da suna ta yin hira Imamu Ali, wannan ice, wannan ice, kowa yana faɗin abin da iso ya faɗa ga Imamu na Ali. Falan ma ƙamu, bacin sun tashi sun tafi, ni ina gurin, dama gurinsa na zo, ni ban ce komai ba. Ƙala li, sai ce min: "Ala ukhbirika bima ra'aytu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, bana baka labarin abin da ido na ya gani ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam ba?" Qultu bala, nace ba ni labari. Qala, sai ce: "Ataitu Fadimata radiyallahu anha, na je gurin na Fadima, Allah ƙara mata yadda, as'aluha an Ali, zan tambaye ta a bisa Imam Ali, mana ina Ali yake. Na zo gurinta, ina mijinki, na zo gurinsa. Faƙalat, ta ce min: "Tawajjaha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya tafi gurin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama." Saboda haka fa jalastu an tazirhu, na zauna ina ta jiran sa har sai ya dawo daga gurin ma'aikin Allah, dan bana je ba, ta iya yiwa gani suke. Na jira shi a gurin na Fadima, ina jiran har sai ya dawo. Hatta ja'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, har sai da ina zaune ma'aikin Allah da kansa sai gashi ya zo gidan. Wa ma'ahu Aliyun, a tare da shi akwai Imamu Ali, wa Hasanun wa Husainun radiyallahu anhum, akhuzun kullum minhum ko minhuma biyadihi. Imamu na Alhasan da Husaini kowanne ya riƙe hannun ma'aikin Allah, shi kuma Imamu Ali yana tare da ma'aikin Allah. Hudu kenan ko? Hatta da kala, har sai da shigo ɗakin na Fadima, fa adana Aliyan wa Fadima radiyallahu anha, sai Imamu na Ali da Fadima suka kusanta ko kuma suka kusanto, manzon Allah ya kusance su, wajalasa ma baina dahi, iznar da su a gaba da shi. Wajalasa Hasan wa Husainan radiyallahu anhuma, kulla wahidin minhuma ala fakizi. Ma'aikin Allah ya zaunar da Imamu na Alhassan a cinyarsa ɗaya, Imamu na Alhassan a cinyarsa ɗaya, ya zaunar da su. Bacin ma'aikin Allah ya zaunar da su, summa laffa alaihim saubahu, sannan ma'aikin Allah ilillaba musu saubahu, tufafinsa, auki sa a ko mayafinsa. Sun batala, yana gama lulluɓe sai ya karanta wannan ayar, shine faɗin Allah: "Inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa alal baiti wa yudahhirakum tadhira." Wa qala, ma'aikin Allah sai ce: "Allahumma, ya Ubangiji, ha'ula'i, waɗannan da na lulluɓe ni da su, ahala baiti, su ne ‘'ya'yan gidana, wa ahalu baiti, ‘'ya'yan gidana, a haƙƙu, su ne mafiya cancanta." Annabi ya lulluɓe Imamuna Ali da Alhassan da Husaini da shi kansa, i karanta, sa musu mayafi, sannan kuma ce waɗannan su ne ‘'ya'yan gidana, ibiya waccan aya. Kaga mai neman dalilin wannan aya kan su ta sauka, su wa yake nufi? Ma'aikin Allah. Hadisi ingantacce, na faɗi maraji'u ko ba'arin maraji'u cewa ga sunan ji ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam. Abu Jafar ya ƙara bayani. To ruwaya ta huɗu daga al-Imamu Ahmad, yanda ya kana hadisin a lamba ta 292. Ibn Jarir ya kawo daga Ummu Salama. Imamu na Buhari, Muslim kai ya shi ma kawo shi a lamba ta 2424. Ibn Abi Hatim ko Abi Hatim duk ɗaya ne, sun kawo ruwa da kanana Aisha. Kinan a nan mun ji ra'ayin Imamu na Anas dan Maliku daga ma'aikin Allah, shi ma ya goyi bayan wancan hadisin cewa mutum biyar ɗin nan su ne Ahlul Baiti. To za mu ji na Aisha ita ma, mu koma gare ta, me ta fahimta kan yayin gidan ma'aikin Allah.
Ruwayar Imamu na Ahmad a cikin wa'annan ita na ɗauko. Yake da kaɗa'u ɗan Abi Rabahin yake cewa wanda iji daga Ummu Salama ya ban labari, tana ba da labarin cewa haƙiƙa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance fi baiti, a gidanta. Fa atatu Fadimatun, sai na Fadima alaihi salatu wasalamu ta je ga ma'aikin Allah bi burmatin fiha khazira, da akushi a cikin sa akwai khazira. Sira dai a dunkule sun yi fasara doguwa, amma dai kai tsaye ka iya cewa a farfesu, abin da yake akwai ƙananan nama yankakke a ciki da romo mai yawa, ka iya cewa farfesu. Fadakalat alaihi, ta shigo ga ma'aikin Allah da wannan akushi da ke hannunta mai farfesu a ciki. Faƙala sallallahu alaihi wasallam la, sai ma'aikin Allah na karɓa sai ya gaya mata, ice mata: "Ud'i zaujaki wa bunaiki, kirawo min mijinki." Wa kenan? Imamuna Aliyu, da kuma ‘'ya'yanki guda biyu. Ƙala ta ce, faja'a Aliyun wa Hasanun wa Husain, sai Imamuna Ali da Alhassan da Husaini suka zo, Allah ya ƙara musu yadda. Fadakhalu alai, suka shigo ga ma'aikin Allah. Gani ta hudunsu, ma'aikin Allah na biyar. A ina yake? A ɗakin Nana Aisha, Allah ya ƙara masa yadda, ita ma take ba mu ruwayan nan. Bacin sun shigo, ba takalu alai, fajalasu ya akuluna min tilkal khazira, suka zauna suna ci daga wannan a farfesun. Wa hawa alama namatin lahu ala dukkanin, ma'aikin Allah yana zaune akan wannan abin nan mashimfiɗin nasa kuma makwancin nasa. Ya kuluna min tilkal khazira, suna ci daga wannan. Wa kana tatahu sallallahu alaihi wasallam kisa'un, wa kana kisa'un, wa kana tatahu sallallahu alaihi wasallam kisa'un khaybariyun. A ƙarƙashin ma'aikin Allah, ma na ƙasa da shi, yana kan wani kisa'un, tufafi ko mayafi khaibari. Ƙala take cewa, wa ana fil hujrati, ina cikin ɗakin, usalli, ina sallah. Fa anzalallahu azza wa jalla hazil aya, sai Allah ya saukar da wannan ayar. Wannan ruwaya ce ta wa? Ta Ummu Salama ce. Inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa ahli baiti wa yudahhirakum tadhira. Qala take cewa, fa akaza sallallahu alaihi wasallama fabala kisai, sai ma'aikin Allah suna kan mayafin, to gizan mayafin da yake dogo ne, babba ne, ma'aikin Allah sai i janyo ta, da janyo shi fakat dawun bi ilillibe su gaba ɗayan su su biyar ɗin nan da wannan mayafin. Summa aka je da hu, i fito da hannunsa, falawa biha ila samai, inuna samar ita. Sun maƙala yake ce, Allahumma Ubangiji, ha'ulai ahlu baiti, waɗannan su ne ‘'ya'yan gidana, wa khasati, keɓantattuna, in ji ma'aikin Allah. Fa zahab anu murjisa, ka kautar da dukkanin datti, waɗa hiruhum ta ɗira, ka tsarkake su tsarkakewa, in ji wa? In ji na Ummu Salama, Allah ƙara mata yadda. Shikenan, fa adkaltu ra'asi, tace ni ma sai na shigar da kaina. Fa qultu, na ce, wa ana ma'akum ya Rasulullahi, shin ni ma ina tare da ku ya ma'aikin Allah? Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah yake cewa, innaki ila khairin, haƙiƙa ke kina kan alkhairi. Innaki ila khairin, ya ƙara mai mata kina kan alkhairi. Kenan dai waɗannan mutum biyar ɗin da aya ta sauka a kansu ba kya cikin su. Ke albaiti ce, amma ta ma'anar wannan ayar ta 'ya'yan gidan manzon Allah da ware su, ba kya cikin su. To yana da shawahidu wannan hadisin. Bisa takaituwar lokaci, lokacin da aka bamu ya yanke. Insha Allah muka samu lokaci muka dawo haɗuwa na gaba za mu ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.